Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyan a channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum, mun gode. Rajim bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta ƙoƙarin bugo waya suna tambayar mafarkin tsaka. Ita tsaka, kamar yadda Abdulgani Anabulisi a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, babi da yake magana ko kuma harfin wawi, babi da yake magana akan wazagun, shine kamar tsaka, ya yi bayani mai faɗi a kai, amma za mu taƙaita saboda yanayin data da mutane aka bayani mai tsawo gaskiya suna kawo complaint ɗin data yana ba su matsala. To za mu taƙaita bayani a kai a cikin shafi na 374. Abin da ya sa mutane su yi haƙuri, mun yi researching akan wannan mafarkin sama da shekara 20, amma abin da ya sa mukan kawo littafi mu karanta mu duba, saboda abin da aka ce inna tawadu'a min kisal muttaqi wa bihi taqi ila ma'aliyar taqi. Lalle tawadu alama ce ta ɗabi'a ta masu tsoron Allah, amma wasu abubuwa da yawa, alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, mun haddace su saboda abu ne da aka yi researching shekara da shekaru. To da haka mafarkin ita wannan halitta, ko a ce ƙwaruwa, ko a ce dabba da ake kira wazagun, watan kamar tsaka, suka ce idan namijin tsakan ne, to ana nuna wani namiji ne wanda yake watan yana umarni da mummuna, yana hani da kyakkyawa, kuma yana da ƙarancin watan ɗaukaka, ko mutum ne fasiki. Idan kuma yawa kuma annamimi ne, kuma azzalumi ne, kuma yana ɓata tsakanin mutane. Idan kuma mace ce ka gani, to lallai haƙiƙa akwai matsala mai yiwuwa ƙila a iya haɗuwa da wata mace wadda take za a iya samun halayenta tana da fasikanci da sauransu, Allah sauƙe. Wanda ya ci naman tsaka, to lallai zai riƙa ainihin cin naman mutane, zai riƙa watan yi da mutane bayan ba sa nan in dai ya ga ya ci naman tsaka. Allah sauƙe. Duk wanda ya ga ya ci naman tsaka, to lallai zai zama ya samu wani maƙiyi wanda yake mai bayyana ƙiyayya, kuma wata jinya za ta kama shi, Allah sauƙe. Kuma zai samu al'amura marasa daɗi a maƙwabta. Saboda haka ya taƙaita da za mu kenan saboda mutane suna complain akan data. Wallahu a'lam.